Amali. Akwai munafuci da ya shafi kuduri, shine wanda yake fidda mutum daga ainihin musulunci ya kuma dawwamar da ma'abocin shi a wuta. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Shi Allah yake nufi da ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafukai suna can ƙasan ƙasan wuta, wato sai an fara saka su su munafukan, sannan manya-manyan kafirai irin su Fir'auna su biyo baya, saboda munin abubuwan da suka aiwata. Yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar Allah ne, wato suna mu'amalantar ubangijinsu mu'amala irin ta yaudara, mu'amala irin ta ha'inci. Allah ya ce wallazina amanu, da kuma wanda suka yi imani. Haka suke nunawa annabi da sahabban da ke tare da shi, mu'minan da suka yi imani da shi cikin almuhajirun wal ansar, haka suke bayyana musu a bayyane cewa mu masu imani. Sannan kuma haka annabi yake karɓar su, domin ka'ida a musulunci ana kallon zahiri ne, abin da ya faku, abin da ya koyi kuma sai a bar wa Allah. Shi yasa lokacin da aka je yaƙi, ɗaya daga cikin musulmai ya darkaki wani kafiri, ya fita a gudu ya bi shi da takobi. Lokacin da ya cin masa, kafirin sai ya ɗaga baki ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Abin da ya faɗi kenan. Yana faɗa sai ya ce na san ba dan Allah ka faɗe ta ba, ka faɗa ne dan ka kuɓuta. Sai kuma ya fille masa. Da ya zo yake ba annabi labari, ya rasulullah, da na buwa ne na ƙure masa wuta, ya ga uwar bari, ya ga haza, ya ga hazihi, kamar yadda ake faɗa. Da haka sai ya faɗi kalmar shahada. Ya ce sai na gane ƙarya yake yi, ni kuma na fille masa kai. Ya ce sai ga annabi ya ɗaga murya, hankalin shi ya tashi. Ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Annabi ya ce kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce annabi ƙarya yake fa, ya faɗa ne dan ya yaudare ni, ya faɗa ne dan ya kuɓuta. Annabi ya ce halla shaqaqta sadra, ƙirjinsa ka tsaga ka buɗe zuciyar ka ga cewa da ƙarya yake faɗi. Wannan yake nuna ƙa'idar musulunci ana la'akari ne da bayyane, ana la'akari ne da zahirin ɗan adam. Abinda mutum ya bayyana ma da shi zaka masa hukunci, amma abin da ke ƙarƙashin ƙasa wannan kuma sai dai ka bar wa Allah madaukakin sarki. Shi ya san zuciya, shi ya san abin da ya kimsa a cikinta, shi ya san me ta ɗarsa, shi ya san me take sakawa. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wama yakhda'una, sai Ubangiji ya ce ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, sai kawunansu. Domin ƙaiƙayi ne kuma kan mashekiya. Shi yasa Bahaushe yake cewa idan za ka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, ban mamaki kai za ka fada ciki. Kaga idan ka yi shi bakin gwiwa sai ka yi tsalle sai ka fito, amma idan ka yi shi duka ya haɗiye, to idan kai ka afka kuma shi kenan da faruwa ta faru. Wannan ke nuna ashe makircin mai makirci, munaficin mai munafici, izgilin mai izgili, dukkan wata cutarwa ta ma'abucin cutarwa za ta koma ne zuwa gare shi, matuƙar bai tuba ba, matuƙar bai daina ba. Wa ma yakhda'una, ba kowa suke yaudara ba, illa anfusahum, sai kawunansu. Ubangiji ya ce wa ma yash'uruna, sai dai ba su san hakan ba. Wato ba su san haka a rayuwar duniya ba, amma za su sani a lokacin da mutuwa ta zo musu, a lokacin da suka haɗu da Ubangiji, a lokacin da suka shiga cikin kaburbura, a lokacin za su gane ashe ba su yaudari Allah ba, kawunansu suka yaudara. Ba su yaudari annabi da sahabbai ba, kawunansu suka yaudara. Domin a duk sanda mutum ya aiwatar da ayyuka na alkhairi, ya yi abu wanda yake mai kyau, to zai amfana da kansa ne. Duk abin da ka yi mai kyau, duk abin da ka yi mai daɗi, ka yi azumi, ka karanta Alƙur'ani, ka ciyar, ka yi zumunta, ka yi kyauta, ka yi aikin alkhairi, kanka kawa, ba za ka amfanar da Allah da komai ba. Haka idan mutum ya iya shege, idan mutum ya yi taurin kai, idan mutum ya yi shegantakarsa, ya yi duk abin da ya aiwatar, babu wanda zai cuta sai kansa. Shi zai ɗanɗana kuɗarsa, shi zai ji abin da ya ji a lokacin da Allah madaukakin sarki ya damƙe shi. A nan malam yake cewa yukhadi'una Allah wal ladina amanu bi izhari khilafi ma abtanuhu. Watan yaudarar da suke ƙoƙari su jingina ta zuwa ga Allah shine da suke bayyana akasin abin da suka ɓoye, suke bayyana akasin abin da ke cikin zukatansu min al-kufri, na kafirci, liyadfa'u anhum ahkamahu dunyawiyya, wai domin Allah madaukakin sarki ko kuma domin su ingije wa kansu hukunce-hukuncen duniya. Abin da yake faruwa a duniya na cewa wani kafiri ne, za a yaƙe shi, zai ba da jizya, za a yi kaza, za a yi kaza. To idan sun bayyana mutane su musulmai ne, su masu imani ne, yanzu sun tunkuɗe wa kansu waɗannan hukunce-hukuncen da ya shafi rayuwar duniya. Allah ya ce wa ma yakhda'una, ba kowa suke yaudara ba illa anfusahum, sai kawunansu. Mali ce li anna wabala khida'ihim, domin annoba da masifa ta yaudarar da suke yi raji'un ilayhim.
Zai koma ne zuwa gare su, fayaftadihuna, sai su kunyata, su tozarta, su kaskanta, fi duniya, a nan rayuwar duniya, bi itla'illahi nabiyyahu, ta yadda Allah ya tsinkayar da annabinsa. Allah ya tsinkayar da annabinsa, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Shi yasa suratul Tauba bata gushe ba tana sauka har sai da munafikan nan suka daina zuwa majalisan annabi. Cewa suke wata sura ce mai zafi take sauka, da an matsa an matsa sai a ce wa minhum, watan daga cikin su. Mutum zai je gida ya yi magana tsakanin shi da iyalinsa, za su ware a wata majalisa su faɗa duk abin da suka faɗa, da sun zo sai su ji Jibril ya kawo wahayi, Allah yana faɗin abin da suka faɗa. Duk sai suka daina zuwa majalisa, suka ce wata sura ce mai zafi, nan gaba sunayen mu za ta kama baki. An gane, la'alla wannan yasa sirrin ma da suratul Tauba Allah madaukakin sarki bai buɗe ta da ainihin basmala ba. Akwai wata hikima da ke cikin wannan saboda zafin da sura ta sauka da shi, wallahu ta'ala a'lam. Dan haka wannan zai nuna mana a nan sharrin munafici da sharrin da ke tattare da ha'inci da mutum ya zama mai fuska biyu. Zargi Allah yake yi ga mutanen da suke da wannan ɗabi'a. Sannan ayar ba ta tsaya kansu ba. Ni da kai a yau idan muka sifanta da irin sifar su, to za mu shiga cikin hukuncin su fa, Allah ya kare mu. Da haka Qur'ani yana karantar da mu waɗannan abubuwan ba wai dan mu ji labarin na mamaki mu yi mamaki ba, na al'ajabi ayi al'ajabi, na dariya ayi dariya, na jin haushi a ji haushi. A'a, Qur'ani yakan hakaito mana irin waɗannan kisas ɗin ne domin mu ɗauki izina. Inda ya kamata ka shiga taitayin ka shiga, inda ya kamata ka gyara ka gyara, inda ya kamata ka ƙara jajircewa ka ƙara jajircewa. Shine Ubangiji yake cewa a wa yu'aqabuna, kuma Allah madaukakin sarki zai musu hukuba fil akhirah. Kuma tun a nan duniya Allah ya gaya wa annabi wani da wani da wani da wani duk munafikai ne. Har ma annabi yayi sirri da sahibu sirri daga cikin sahabbai, annabi ya tattauna da shi ya gaya mai sunayen munafikai. Sayyidina Umar dan Khattab ya ji labari cewa annabi ya gaya wa sahabi wani munafikai, sai ga Umar ya mai sallama, yake tambayarsa wasu munafukai ne, suwa da suwa annabi ya gaya maka? Sai ya ce ban gane ba. Ya ce eh, ina son ka gaya mini suwaye annabi ya gaya ma munafukai. Ya ce in yi sirri da annabi kuma in zo in gaya maka? Inda ya so ku ji, ai ya san inda zai ji. Mimbari yake hawa ya ce inna alhamdulillah, kowa da kowa ya ji. To ya hau mimbari mana a masallaci ya faɗa. Tun da ya ce mini zo, ya yi gani da ni ya gaya mini, to yana nuna sirri ne bai yadda in faɗa ba, kuma ni ba zan tona asirin annabi ba. To wannan shine ka'ida, duk sanda mutum ya ce ma zo mu zo ka ji, ko ka koma gefe ya gaya ma, to baka jiran sai ya ce ma wai alƙawari, wai sai ya ce maka amana. Amma muna da kuskure a nan, sai in zo in ce maka wanda baka ji ba, in ja ka mu koma gefe mu tattauna, wai kuma sai ka dawo sai ka riƙa Allah sarki, wannan rayuwa yadda ake ciki, abin da yake ce mun kaza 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 kaza. Inda wani zai tambaye ka me yasa ka faɗa, wai sai ka riƙa ce ai bai ce mun sirri ba, ni bai ce mun amana ba. A'a, ya zo ya gaya ma cikin jama'a mana to, tun da ya iske ka a majalisa, ya ce wani gashi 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 gashi, ai jan ka gefe ya gaya ma kaɗai ya isa ya nuna maka sirri ne. Da aka yi ce ba zan gaya ma sirrin annabi ba, sai ya ce masa to ina neman lamuni guda, ka taimake ni da abu ɗaya. Ya ce wa Umar menene? Shin ina cikin waɗannan munafikan da annabi ya lissafa? Allahu akbar. Wannan Umar Faruk, Faruku hadhihi al-umma, wanda kowa ya san wane ne Umar, wanda annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake addu'a Allah ya buwayas da musulunci da musulunta ɗayan umarori guda biyu. Ɗayan umarori guda biyu. Umar Allah ya dinga addu'a, annabi ya dinga addu'ar Allah ya ƙarfafa addini da shi. Sahabbai suka ce ba mu fara sabin izza ba, ba mu riƙa taka ƙasa da kafafunmu ba, ba mu samu samun kwanciyar hankali ba sai da Umar ya musulunta. Domin kowa ya ɓoye musuluncinsa banda Umar, shi shelantawa ya faɗa. Kowa ya ɓoye hijira da zai yi, amma Umar sai da ya kwana 3 yana shelantawa. Ɗan Khattab zai yi hijira ranar kaza lokaci kaza, wanda yake son mahaifiyar shi ta haifo wani to ya biyo shi. Kuma ya zara takobinsa shi ɗaya ya tafi babu wanda ya biyo shi, saboda Umar ɗan Umar ne. Shi ne yake cewa namiji idan ya gitta bayan ɗaki, matan da ke cikin ɗakin su san namiji ya gitta baya. Domin idan Umar yana taka ƙasa, jeran ɗaki, kumbo da tasa da mata suka sa suke rikitowa suna zubowa, saboda yadda yake taka ƙasa gabanin zuwa musulunci. Saboda irin izza da Umar yake da ita da kaushi da Umar yake da akwai gabanin zuwa musulunci. Ya ce idan kuma namiji ya kai duka, ɗayan abu biyu zai faru. Domin idan Umar ya samu takobi ya kawo sara, ka sa garkuwa ka kare, to ɗayan biyu ne. Ko dai ya tsaga garkuwar ya kuma fille hannun da ya riƙe, Garkuwar ko kuma kafaɗar da ke riƙe da garkuwar da hannun duka su faɗi gefe. Ɗayan biyu sai ya faru idan Umar ya jawo ta, saboda jarumta irin ta Umar. Amma ga Umar yana tsoron kada ya faɗa cikin munafunci. To ashe wane ne ni, wane ne kai da ba za ka riƙa ɗarɗar kana tsoron kada a same ka da sifa ta munafunci? Allah ya kare mu ya rufa mana asiri. Shine wa yu'aqabun, kuma Allah ya ɗanɗana musu hukuba fil akhirah, a lahira. Wa ma yash'uruna, Ubangiji ya ce sai dai ba su san haka ba. Ai wa ma ya'lamuna, su ba su da masaniyar anna khida'ahum li anfusihim, abin da suke na yaudara kansu zai koma. Yaudarar sahabbai da suke da annabi, yaudarar shari'a da suke yi, kaskancin kansu zai koma, watakan ba tare da wani ya cutu da abin da suka aiwatar ba. Sai Ubangiji ya ce fi qulubihim.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am, fi qulubihim maradun, Ubangiji ya ce a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya dada musu rashin lafiya. Wa lahum azabun alimun, suna da azaba mai radadi, bima kanu yakdhibun, ta dalilin abin da suka kasance suna yi na ƙarya. A wannan ayar sai Allah ya kawo ta kamar jumla ce ta'liliya, kamar an kawo ta dan a mana bayani na wannan ɗabi'ar tasu na munafunci, na ƙoƙarin yaudarar annabi da sahabbai da shari'ar musulunci. Allah ya ce fi qulubihim marad, a cikin zukatansu su wannan munafukan akwai wata rashin lafiya, akwai wata rashin lafiya. Sai Allah madaukakin sarki ya nakara kalmar maradun domin a girmama sha'anin abin da ke damun su na cuta, na rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya daɗe su, Allah ya musu daɗi akan wannan rashin lafiyar da suke fama da ita. Wa lahum azabun alim, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗin gaske, bima kanu yakzibun, ta dalilin abin da suke yi na ƙarya. A nan malam ya ce fi qulubihim maradun shakkun wa nifaq, wato a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, shine akwai shakka, suna kokwantan gaskiyar annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, sannan suna kokwantan gaskiyar da ya zo da ita ta alƙur'ani, suna kokwantan shari'ar da ya zo da ita ta musulunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin aiko shi da ita. Sai dai a nan ba wai kokwanto suke akan gaskiyar annabi ba, domin tun gabanin ya zamo annabi, tun gabanin Allah ya turo shi a matsayin manzo, ai al'aminu suke ce mishi, suna ce masa amintaccen cikin mu. Sun yarda da gaskiyarsa, sun yarda da amincinsa, sun yarda da nagartarsa. Amma me yasa lokacin da ya zo musu da shari'a ba su imani ba? Shine hassada da ke cikin zukatansu. So suna tsammanin a cikinsu ne za a aiko, sai ga Allah ya aiko maraya wanda ya rasa mahaifinsa tun kafin a haife sa. Sannan maraya ya rasa mahaifiyarsa dududu yana da ɗan shekara 6 a duniya. Ya rasa kakansa Abdulmuttalib wanda yake jiya masa daɗi, dududu shekarun shi ba su wuce 8 ba. Annabi yana shekara 8 a duniya, ba uwa ba uba ba kaka, sai ya taso ƙarƙashin kulawar ɗan uwan mahaifinsa Abu Talib, babansa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Da ya taso a gidansa, ya taso ƙarƙashin kulawarsa. Sai suke gani to dan me za a aiko wannan maraya, dan me za a aiko wanda ya fito a yankin da fako ne, ba sa noma, ba sa ainihin aikin lambu, ba sa wani abu na ci gaba. Domin a wancan lokacin Makka gari ne wanda yake da fako, gari ne wanda yake da duwatsu, gari ne da ba su saba harkar noma da hada-hada ta kasuwanci ba. Sai suke ganin ina ma a ce a yankunan su irin na Sham, ina ma a irin yankunan su na garuruwa da aka ci gaba ta harkar kasuwanci, ina ma nan aka aiko annabi. Wannan yasa sai suke ainihin ƙaryata shi, amma ba sun ƙaryata shi ba ne idan suna tuhumarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah ya ce kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibuna walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce hakika mun sani yana bakanta maka rai abin nan da suke aiwatarwa, abin da suke faɗa game da kai, abin da suke kullawa game da kai, abin da suke aiwatarwa yana bakanta ma rai. Yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke faɗa yana bakanta ma, yana ɓata maka rai. Allah ya ce sai dai yadda abin yake, ba sa ƙaryata ka ba, ba ƙaryata ka suke ba, kai a wurinsu sun san ba maƙaryaci ba ne, sun san mai gaskiya ne, sai dai kawai azzaliman suna jayayya ne da ayoyin Allah. Shi yasa wata ayar Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin.
Allah ya ce wajahadu biha, suna jayayya da Qur'anin da Annabi ya zo da shi, suna jayayya da ayoyin da Annabi ya zo da su, suna jayayya da gaskiyar da Annabi ya zo da ita. Wastaiqanatha anfusuhum, bayan kwa zukatansu sun sakankance, sun yadda, sun amince, sun nutsu 100% cewa Annabi mai gaskiya ne. Shine wastaiqanatha anfusuhum. Allah ya ce zulman wa uluwa, suna yin wannan ne saboda zalunci, wa uluwan da kuma ƙetare iyaka. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce duba kaga yaya ƙarshen mabarnata yake kasancewa. Allah ya kare mu. Fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Anan ma da ya ce shakkun, akwai shakka, wa nifaqun, akwai munafici. Fa huwa yumridu qulubahum. Da haka wannan shakka da munaficin da ke cikin zukatansu shine ya harbi zuciyar ta kama cuta, ta kama rashin lafiya. Sannan a nan za mu gane ashe zuciyar ɗan adam tana cuta kamar yadda gangan jikin ɗan adam yake cuta. Shi yasa ɗan adam ya kawwani ne daga wasu abubuwa guda biyu. Akwai ɓangaren gangan jiki wanda ake ci, a sha, a yi wanka, a shafa mai, a sa sutura, duk gangan jiki ne ake ƙawatawa. Akwai kuma ɗayan ɓangaren shine ruhi. Shi yasa wani yake cewa ya khadima lijismi kam tas'a li khidmatihi, ya kai wanda yake hidimta wa jiki, yake bauta wa jikinsa, ka yi ƙoƙarin ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa sutura mai kyau, ka zauna a wuri mai kyau, duk wannan gangan jiki ne fa kake ƙoƙarin ƙawatawa. Sai ya ce fa anta bir ruhi la bil jasad insanu. To ka sani fa kakan amsa sunan ɗan adam ne da ruhi ba da gangan jiki ba. Amma a yanzu galib mun fi damuwa da cututtukan da ke da alaƙa da gangan jikinmu. Yau idan aka ce kana mura sai ka rikice, idan aka ce zazzaɓi ya kama ka, idan aka ce ulcer ta kama ka, idan aka ce ga wata cuta sai ka gigice, sai ka nemi likita ƙwararre, za ka je ka ce duk tsadan magani a rubuta maka, so kake a baka maganin da ka sha take ka fara jin canji saboda gangan jikinka ya tafi. Amma a ɗayan ɓangaren ga cuta tana damun ka a zuciya kuma baka damu da ita ba, wanda kuma ƙarshen cutar gangan jiki ta kai ka rami shine kawai abin da za ta yi. Duk tsiyar zazzaɓi dai ƙarshe dai zama silar mutuwa ka, ba shikenan ba. Duk abin da zai faru na ciwon kai, na zazzaɓi, na wasu cututtuka, ƙarshe dai a ce wane ya mutu, shikenan sun gama abin da za su yi bakin su duniya. Amma ciwon zuci wanda yake da alaƙa da munafunci, wanda yake alaƙa da jiji da kai, wanda yake da alaƙa da hasada, wanda yake da alaƙa da ƙyashi da rowa da mugun ƙulli da mugun nufi, wannan zai cutar da mutum tun a duniya kuma ya cutar da shi har a lahirarsa. Shi yasa hatta 'yan aljanna in za su shiga, Allah ya ce sai an fidda musu wani abu da ke cikin kirjinsu. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Allah ya ce za mu cire musu wani gillu da ke cikin zukatansu, domin aljannar wani ta wani. An gane? Yawa, wani aljanna shi akwai benaye, wani kuma babu benaye. Wani aljanna shi akwai lambunaye, wani kuma ba da su. Da haka aljanna wani ta wani, gwargwadon falalar mutum, gwargwadon darajarsa. Kamar yadda wani ya zo ke tambayar Annabi tsira da aminci, ba ni labarin abin da Allah ya wajabta mini na sallah. Annabi ya ce salloli ne guda biyar: asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Sai ya ce bayan su fa akwai wasu? Annabi ya ce babu, sai dai in za ka yi nafila. Ya ce a ni farilla nake tambayar ka. Shi ba nafila yake tambaya ba. Ya ce azumi ba? Aka ce mai na Ramadana. Aka gaya masa rukunan musulunci. Da ya juya sai ya ce wallahi babu abin da zan ƙara, ni waɗannan kaɗai zan yi. Sahabbai suke mamaki. Annabi ce mamaki kuke dangane da faɗarsa, faɗar da yayi? Aflaha in sadaqa. Idan har yayi gaskiya ya tsaya ga abin da Allah ya farlanta mai, sai ya shiga aljanna. Domin babban abin da Allah yake buƙata a wurinmu, abin da ya farlanta mana. Salloli na farilla su Allah ya fi ƙauna sama da sallolin nafila. Shi yasa idan har nafila ka za ta hana ka farilla, to an yi aikin baban giwa. Me aka yi to? Ka zo an yi tahajjud da kai kuma ka je baka tashi ba, ba tarawi, ba tahajjudi, ba isha'i, ba kaza ba kaza, ka je ka kama bacci. Yanzu za ka samu wani zai fito a yi tarawi da shi, kuma ya koma gida ya yi tilawa Qur'ani, ya wasu abubuwa, can ƙarshen dare ya zo a yi sallah da shi. To amma fa idan ya koma ya kwanta, kila sai 10 ko 11 safe, da aka bai yi asuba cikin jam'i ba. To gwamma ya haƙura da tahajjudin ya samu asuba cikin jam'i, ya fi alkhairi, dan Allah bai farlanta ma wannan ba, wancan ya farlanta ma. An gano wannan karatun? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Sai Allah madaukakin sarki ya dada musu wata rashin lafiya. Wannan jumlar malamai sun kalle ta jumla ta ɓangare biyu. Fazadahum Allahu marada, wasu sun ɗauke ta a matsayin jumla khabariya, kamar yadda na dinga fassarawa da fazadahum Allahu marada, sai Allah ya dada musu.
Sai Allah ya ƙara musu. Nan labari Allah yake ba mu, suna fama da cuta, ya dafe su da wata cutar ta biyu, shine ƙaryata annabi da ƙaryata gaskiyar da ya zo da ita. Wasu kuma suka ce a'a, nan jumla ce insha'iyya du'a'iyya, watan mummunar addu'a ce ake musu. Fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, fa zadahumullahu marada, Allah ya dada musu rashin lafiya. Wato sai aka musu wata mummunar addu'a saboda munin abin da suka aiwatar ya munana kuma ya mugusta. Fa zadahumullahu maradan bima anzalahu, ta dalilin abin da Allah ya saukar min alqur'ani na alqur'ani, li kufrihim bihi, saboda sun kafirce, sun butulce wa alqur'ani. Ubangiji ya ce walahum azabun alim, suna da azaba wadda take mai radadi. Sannan azaba ko ba a ce mai radadi ba, ta ishe ta tsoratarwa, ta ishe firgici. Amma Ubangiji yake ta azaba mai radadi, azaba mai radadi. Me ya jawo haka? Sai Allah ya ce bima kanu yakzibuna, bima kanu yakzibun. Daga cikin qurra'u akwai wanda sun karanta da haka, kamar yadda aran mai karanta mana, bima kanu yakzibuna, wato ta dalilin abin da suke yi na ƙarya. Akwai wanda suka karanta bima kanu yukadzibuna, ta dalilin abin da suke yi na ƙaryatawa. Can suna yin ƙarya su faɗa abin da ba haka ba, nan kuma yukadzibuna, suna ƙaryata annabawa, suna ƙaryata manzanni, suna ƙaryata wahayin da ya zo musu daga Allah madaukakin sarki. Sai Ubangiji ya ce
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Ubangiji ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, mu ai masu kawo gyara ne. Haka munafikan suke faɗa. In an ce kada ku yi barna a cikin ƙasa, kada ku yi aikin da bai dace ba, kada ku yi budala, kada ku yi abin da bai kamata ba, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, mu ai gyara muke so mu kawo, mu masu ƙoƙarin kawo sulhu, mu masu son mu kawo zaman lafiya ne. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ma da ya ce ai li haula'i munafiqina, waɗannan munafikan ne da Allah yake ta ba mu labarin su. Idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, domin babu abin da yake lalata ƙasa irin barna a cikin ƙasa. Babu abin da yake lalata society, yake lalata al'umma, yake lalata mujtama irin barna ta riƙa yawo a cikin ƙasa. Shi yasa laifi da ake yin shi a ɓoye ya fi sassabci sama da laifin da ake bayyana shi. Mutumin da zai je aikin asha ya zo ya ba da labari ya fi nauyin hukuma sama da wanda zai yi a ɓoye ba wanda ya sani, sai Allah ne ya halicce shi. Shi yasa Allah ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Zaharal fasadu fil barri wal bahr, fasadi da barna, inji Ubangiji ya ce ya bayyana, fil barri, akan tudu, wal bahri, haka a cikin teku, bima kasabat aydin nas, ta dalilin abin da hannayen mutane suka aiwatar. Wato ya nuna mana kenan lokacin da mutane suke aikin asha, riba take yawo a cikin al'umma, ƙarerai suke yawo cikin al'umma, cin amana yake yawo cikin al'umma, dukkan wasu aikin asha ke yawo, to al'umma suna gab da halaka ta riske su. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga halaka. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, ay haula'il munafiqin, aka ce waɗannan munafikan, la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, ma ne ce bil kufri, ta hanyar kafirci, domin babban barna a cikin ƙasa shine kafircewa Allah. Shi yasa yana daga cikin laifukan da aka saba wa Allah madaukakin sarki a ban ƙasa, da Allah ya ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Aslan da al'umma suna tafiya ne akan turba guda. Tunda Allah ya aiko annabi, tun daga annabi Adam alaihi salam har abin da ya ƙasa, mutane suna bin turba mai kyau ne, ba a keta alfarma, ba a wulaƙanta abin da bai kamata ba, duk dai ana kamanta abin da ya dace. Har sai da mutane suka sassaba, mutane suka fara ƙago wa kansu dokoki, aka fara biyo wasu son zuciya, sai Allah ya fara aiko annabawa domin su mai da mutane kan turba su ta asali. Wannan shine babban aikin da annabawa suke zuwa. Sun zo ne domin su tsame mutane daga bautar mutane zuwa ga bautar ubangijin mutane, su tsame mutane daga miyagun ɗabi'u zuwa ga kyawawa. Shi yasa annabi ya ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ni domin in cika manya-manyan ɗabi'u. Shi yasa Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai annabi kana kan ɗabi'u manya-manya. Bayan an tsarkake bakinsa, An tsarkake zuciyarsa, an tsarkake bayansa, an tsarkake ganinsa, an tsarkake kirjinsa. Duk Allah ya bi ɓangarorin annabi ya tsarkake. Alam nashrah laka sadrak, nan ƙirjin Allah, ƙirjin annabi ne Allah yake mana ishara ya tsarkake. An tsaga ƙirjin, an fidda rabon shaitan, an fidda duk wani abu na kyashi na sifa marar kyau. Sannan ya ce ma zagal basar wa ma tagha, abin da idan annabi ya gani na mala'ika Jibril bai karkace ba, yanzu Allah ya tsarkake idansa. A wani wurin ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci bisa son zuciya, nan bakin shi aka tsarkake kalmomin da yake faɗa. Shi yasa Alfazazi yake cewa nabiyyun bi ghairi wahyi la yatasarrafu, annabi ne na musamman wanda in dai wahayi bai zo mai daga Allah ba to baya tasarrufi. Idan ka ji ya ce ayi, to Allah ne ya ce ayi. In ka ji ya ce a bari, to Allah ne ya ce a bari. Shine la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, bil kufri, ta hanyar kafircewa Allah madaukakin sarki da kuma butulcewa ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya muku, wa ta'awiqi anil imani, da kuma abin da ya shafi kangare wa imani, mutum ya zamo ya kangare daga imani da Allah daga risinawa. Qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, ai mu masu sulhu ne, mu masu ƙoƙarin kawo gyara ne. Ashe wannan sunna ce ta kakannin kakannin mabannata. Duk wani mabannaci yanzu da an fara magana da shi sai ka ji ya ce a'a, mu ai ba ma son fitina, mu so muke kan al'umma ya haɗu, amma a ƙarƙashin ƙasa ba kan yake so ya haɗu ba, raba kan al'umma yake. Wannan kuma zai nuna mana ashe duk wanda baya son ci gaban al'umma, duk wanda baya son al'umma ta haɗe wuri guda, ta ɗinke wuri ɗaya, to wannan akwai alama ta munafuci a tare da shi. Wannan shine aikin annaba, aikin manzanni, sannan malamai ma da suka biyo baya, wannan shine aikin su. Kamar yadda annabi ya faɗa hadisi ingantacce, ya ce al-ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, innama warrithu al-ilm, faman akhadhahu akhadha bi hazzin wafir. Annabi ya ce su malamai su ne magada annabawa, domin annabawa ba su bar gadon dirhami, dinari ko dukiya ba. Abinda suka bari a matsayin gado shine ilimi. Duk wanda ya riko da wannan ilimin wurin yaɗa shi da karantar da shi da ba da shi bisa amana, bisa inganci, ba tare da gurɓatawa ba, annabi ya ce to ya yi riko da rabo wanda yake babba, rabo wanda yake gwaggwaba. Qalu inna ma nahnu muslihun, ay wa laysa ma nahnu fihi bi fasadin, abin da muke cikin shi ba barna ba ne, ba abin da bai dace ba ne. Qala Allah ta'ala raddan alaihim, da suka faɗi wannan sai Allah ya faɗa yana mai musu raddi akan abin da suka faɗa. Sai Allah ya ce ala innahum.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Na'am, Ubangiji ya ce ala, ku saurara, innahum, lalle su ɗin, humul mufsiduna, su ne mabarnata, walakin la yash'uruna, sai dai ba su san haka ba. Watan wannan jumlar ta zo ne a matsayin raddi akan da'awarsu inna ma nahnu muslihuna, mu masu ƙoƙarin kawo gyara ne, mu masu son a zauna lafiya ne, mu masu ƙoƙarin daidaita al'amura ne. Munafiki yana da daɗi a baka, cakwai cakwai gare shi. Shi yasa idan magana ake yi, in dai munafiki ya sa baki, to ya fi kowa zaƙewa, ya fi kowa zaƙewa. Inda ake gane munafiki sai in za a fita a aiki. Idan ana maganar ciyarwa za ka ji shi ke faɗi, yo addini nan ba shi ne gatan mu ba, idan mu ba Allah dukiyar mu ba wa za mu ba, idan mu yi kaza ba, ai ya kamata a yunkura a yi kaza. Kuma da an zo yi shikenan sai ka ga yana ta nokewa, sai ya fara kawo uzuri. Haka wayannan munafikan suka rikawa annabi, suke ingizawa annabi, dan me za mu zauna cikin kaskanci, dan me ba za mu fita a fafata ba, idan mun mutun nan ba shahada ba ce? Suna ta faɗin haka. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba da izini, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ya ce an yi izini ga waɗannan da ake yaƙarsu saboda an zalunce su, an tauye haƙƙinsu. Kuma wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle Allah mai cikakken iko ne akan ba su nasara, akan taimakon su. Kuma sai ga suna ba annabi uzuri. Wani sai ka ji ya taho ya ce annabi ai Rumawa ne za a yaƙa, su kuma Rumawa suna da mata kyawawa, shi kuma idan ya ga kyakkyawan mace ruɗewa yake kiɗime, wai me zai hana a mai uzuri? Wani kuma ya kwaso kafa ya ce annabi duka sai mu rukuta mu tafi ga baki ɗaya mu kwanmu da kwarkwatar mu, mu bar mata a gida da yara, me zai hana ni in zauna a gida in tsare gida? Ka ji fa zai tsare gida, in zauna in tsare gida ko da an mana bi baya, ko da wani abu ya faru. Wannan duk ɗabi'a ce ta munafukai. Kuma annabi ya riƙa amsan zahirin su in sun zo zai ce musu na'am, je ka shikenan, har sai da Allah madaukakin sarki ya fara fallasa su, yana nuna aniyar su wadda take mara kyau. Ubangiji ya ce ala, wannan ala malam ya ce littanbihi, wato kan faɗakarwa ce. Ala kamar a ce ku saurara, ala ku kawo hankalinku nan, ala ku yi shiru, ku saurara ku ji. Allah ya ce innahum humul mufsiduna. Anan malamai suka ce aka ƙarfafa jumlan nan Da taukidi na daidai ga inna, inna aka ce lalle, sannan aka kawo lamiri aka ce humul, sannan aka kawo mufsiduna, watakan lalle su ɗin fa su ɗin mabarnata ne. Nan kamar Allah madaukakin sarki ya taƙaice barnan ne da bacin da abin da bai dace ba gare su saboda ɗabi'a su ta munafunci da yaudara. Ala, ku saurara, innahum, lalle su waɗannan munafukai masu cewa wai su masu kawo gyara ne, Allah ya ce humul mufsiduna, su ne mabarnata, walakin la yash'uruna bidhalik, sai dai su din ba su san haka ba, sai dai za su sani lokacin da mutuwa ta zo musu, lokacin da suka haɗu da Ubangiji, lokacin da Allah madaukakin sarki zai rarrabe abin da suke yi wa masu imani na dariya, abin da suke yi wa idza marru bihim yataghamazuna, suna zunɗansu, suna nuna su, suna kalli waɗannan wai su kaza ne, wai su kaza. To su ma masu imani za su rama. Shine fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun ala al-ara'iki yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Allah ya ce fal yawma, a wannan yinin na yinin alkiyama, wa'inda suka yi imani suka yi aiki na gari za su yi wa kafirai dariya. Abinda kafirai suka riƙa musu a nan duniya, suna ganin su gidadawa, suna ganin su waye ba, suna ganin sun kuntata kawunan su, ba su fita suka yi abin da ya dace ba. Allah zai fallasa, zai ba masu imani dama su ma su rama su yi musu dariya. Innahum humul mufsiduna, lalle munafikai su ne mabarnata, walakin la yashurun, sai dai ba su san haka ba. Sai Ubangiji ya ce wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su aminu kama amana nasu, ku yi imani kamar yadda mutanen suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu kama amana sufaha'u, shin yanzu za mu yi imani kamar yadda wawayen suka yi imani? Ubangiji ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, su din su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su san haka ba. A nan Allah madaukakin sarki yana ƙara hakaito mana wata ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'un munafikai, shine idan aka ce da su wa idza qila lahum ay al munafiqun, idan aka ce wa munafikai aminu, ku yi imani, ku miƙa wuya, ku ba da kai, ku amince, ku yadda, ku rusuna, kama amanan nasu, kamar yadda mutanen, ana nufin annabi da sahabbai, kamar yadda su ma suka yi imani, domin larabawa ne irin ku, ƴaƴanku ne, iyayenku ne, yayyanku ne, ƴan uwanku ne, danginku ne, daga cikin ku ne suke, ba daga waje ba. Ashe yadda suka gano suka yi imani, kuma mana ku gano ku yi imani. Wa idza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce da su ku ba da gaskiya, ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani, qalu, sai kaji suna cewa anu'minu, shin yanzu za mu yi imani? Wannan alhamza ce, istifhami ne inkari. Anu'minu, shin za mu yi imani? Wannan tambaya ce irin ta inkari, domin balarabe yakan ka irin wannan uslubi. Wani lokaci kana zaune sai mutum ya zo ce maka tashi, sai ka ce mai in tashi. Yanzu wannan in tashin ai tambaya ce ka masa, amma inkari ne kake yi. Wato kan abin da ka ce ba zan tashi ba, sai ka ce in tashi, ko kuma ka ce me ka ce? Ka fa san me ya ce, ka mai tambaya ne dan ka nuna kana inkari, kana musun abin da ya faɗa. Su ma shine suke cewa anu'minu, shin yanzu mu yi imani, shin yanzu za mu yi imani? Saboda wai inkari da kyamatar imanin da suke yi. Kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye suka yi, wal iyadu billah. Abin da suke nufi da sufahawa nan suna nufin sahabban annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha'u, su din su ne wawaye, walakin la ya'lamuna, sai dai musani ba. Idan mun sake komawa ayar, Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, sai Allah ya koye waye zai ce da su din. An gani ba a ce wa idza qala lahumun nabiyyu ba, idan annabi ya ce da su, sai aka ce wa idza qila, idan an ce da su, domin wannan lafazin zai fi gamewa. Annabi ne cikin annabawa, a'a manzo ne cikin manzanni, wani salihi ne cikin salihai, ko ma dai wane ne ya daga baki ya ce da su aminu, ku yi imani, ku ba da gaskiya, sai girman kai ya kama su. Ashe a yanzu ma ana samun wanda yana da auren musulunci amma yana da wannan aƙida, ta yadda inda za ka ce mai wani ka ji tsoron Allah, wai sai ran shi ya ɓaci. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam.
Allah ya ce idan aka ce da shi ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, kawai sai girman kai kama shi. Har sai ka ji mutum fa yana faɗa, yana wai ban gane wani me yake nufi ba, wai cewa in ji tsoron Allah. Har sai kalmar take nema ta zamo kamar wata kalma mai muni, kamar idan an ce wane ka ji tsoron Allah, kamar wai cin mutuncin ka kai, wane ka yi taka tsantsan da rayuwa. Ai kalmar ittaqillaha ita ce kalma mafi tsada, ita ce wasiya mafi daraja da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da masu yaɗa ta suke tare da alkhairi. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantse da al'asr, ya ce jinsin ɗan adam da faɗin ma'ana yana cikin asara. Sai aka kawo istisna'i, aka ce illal ladina amanu. Kenan wanda ba sa cikin asara su ne illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Su riƙa wasici wa junansu da abin da yake na gaskiya. Shi yasa Allah ya umarci annabi da ya ji tsoron Allah. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Allah ya umarci masu imani su tsoron Allah, ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Haka su ma matan annabi an ce su tsoron Allah. Umar ɗan Khattab yana zaune wani lokaci akan kujera, sai ga wani yana ya amiral mu'minina taqillah, ya sarkin mu'minai ka ji tsoron Allah. Wani sai ya daka mai tsawa, ya ce mamakin wautarka, mamakin jafa'inka, mamakin mummunan ladabinka, ta yaya kake kallon shugaba irin amirul mu'minin kana ce masa ya ji tsoron Allah? Sai Umar ya ce masa ishiru, ai babu alkhairi idan ba ma jin wannan kalma. In har ba ma jin ka ji tsoron Allah, to babu alkhairi. To haka su ma munafikai idan aka ce da su su yi imani, su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, sai girman kai ya kama su, sai kyama ta kama su, sai su riƙa cewa anu'minu, shin yanzu za mu ba da gaskiya mu imani, kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye, watakan ai suna nufin la naf'alu ka fi'lihim, mu ba za mu faɗa ko ba za mu aiwatar irin abin da suka aiwatar ba na imani, na miƙa wuya, na yarda da gaskiyar Qur'ani, su suke cewa ba za su yi ba. Qala ta'ala raddan alaihim, sai Allah ya faɗa yana mai musu raddi, ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum su ɗin humus sufaha'u, su ne wawaye. A nan sai yake nuna mana gatan sahabban annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ɗan gata ne, watan Allah shi ke shiga musu faɗa. Yanzu su an ce musu wawaye, ba su suka mai da raddi ba, sai Allah ya shiga, sai Allah yake tsarkake su, sai Allah madaukakin sarki yake mai da raddi saboda an taɓa su. Sannan abun bai tsaya gare su ba, har a yau duk mai gaskiya, duk wanda ya tsaya a gaskiya, duk mai kamantawa, to Allah yana tare da shi. Sannan kuma duk mutanen kirki suna tare da kai. Shi yasa ka faɗi gaskiya a zage ka, ka faɗi gaskiya a hukunta ka, ka faɗi gaskiya a dinga surutu a unguwa, ya fi alkhairi sama da ka faɗi ƙarya kuma a yabe ka. Domin duk da aka gano ƙarya ce, to kuma mutuncin ka zai faɗi wanwar. Shi ko mutunci suna cewa kamar madara ne, idan ya zube ba zai kwasu ba. In kai kuskura mutuncin ka ya zube, to an samu matsala. Shi yasa musulunci bai yi wasa da kare mutunci ba. Yana daga cikin darurat na musulunci, abubuwan da ake kafa daular musulunci a kansu shine kare mutuncin jama'a. Amma mu kalli yanzu yadda mutunci ya zama wani abu, musamman wannan duniyar ta media, yadda mutum zai ɗauki wayarsa ya shiga ya taɓa mai mutunci, ya wulaƙanta wani, ya zagi wani. Yanzu yanzu nan zai ji magana, bai tabbatar da ingancinta ko nagartarta ba, kawai sai ya adas, sai ya je ya yaɗa, sai ya ci gaba da ainihin shelantawa ko kuma kururutawa a cikin al'umma. Ala innahum humus sufaha, lalle su din su ne wawaye. Allah ya ce walakin la ya'lamun, sai dai ba su san wannan ba. Kenan wannan zai tabbatar mana Allah madaukakin sarki yakan dafa masu imani, kamar yadda Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Lalle Allah yakan dafawa masu imani, Allah yakan ƙarfafa musulmai, yakan ƙarfafa bayansa. Da duk mai son Allah ya taimake cikin lamarinsa, a cikin kasuwancin ka kake so Allah ya taimake ka, to sa gaskiya, kamanta gaskiya a cikin kasuwancin ka. Karatun ka kake so Allah ya sawa albarka ya taimake ka, kamanta gaskiya, sa adalci a ciki. Tsakanin zamantakewa ka da iyalinka, kamanta gaskiya, sa adalci a ciki. Shugabancinka, duk abin da kake, in dai kana son Allah ya karfafe ka, Allah ya taimake ka akai, to ga sirrin shine ka kama Allah ka riƙe, ka risina wa Allah, ya zamanto kana tafiya ne bisa hasken qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba. Haka malamai suka ce al-ilmu qala Allahu, qala Rasulu, qala sahabatu laysa bitamwihi. Idan an ce ilimi, a ce Allah ya ce, a ce annabi ya ce, a ce ga yanda sahabbai suka fahimta, ba maganar yaudara ko rufa-rufa. Allah ya kare mu. Sai Ubangiji ya ce wa idza laqul ladina.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا إذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa idza laqul ladina amanu. Wannan kaɗan daga cikin ɗabi'ar munafiki kenan. Kaɗan daga cikin ɗabi'ar munafiki kenan. Wanda yanzu irin wannan sifar za ga tana nan tana ta yawo. Wai shi sai ya gamsar da kowa. Ai ko duk wanda ya ce sai ya gamsar da kowa, to zai zama tataccen munafiki nan ba ɗaya. Domin ka ce za ka gaskatar da kowa fa, wanda ya ce i, za ka ce mai eh haka ne, sai ya bi ke sa ma albarka. Wanda ya ce a'a, shi ma kuma ka ce haka ne, shi ma ya bi ke sa maka albarka. Mutum ya ce ɗaya ya ce wuta, ɗaya ya ce aljanna, ya za ka gaskata su, ya za ka haɗa su tare? Wani ya ce daidai, wani ya ce ba daidai ba, wani ya ce fari, wani ya ce baki. Ashe wannan zai nuna mana ba yanda za a yi ka iya gamsar da al'umma ga baki ɗaya. Duk gaskiyarka, hatta da annabawa tare da girma da Allah ya ba su, amma sun samu makiya. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli ghurura. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Allah ya ce an sanya wa watakan annabawa suna da makiya cikin mutane da aljanu. Ashe kai ma a yau ba mamaki ba ne dan kayi makiya, domin gabanin kai annabawa suka yi, kuma wannan makiyan nasu ba su ainihin gabayan su ba. Wa idza laqu, yayin da suka haɗu da alladina amanu, inda suka yi imani, nan ana maganar munafukai. Idan waɗannan munafukan suka haɗu da sahabban annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, qalu, sai su yi farat. Shi yasa ba a ce wa qalu ko fa qalu ko thumma qalu ba. A'a, wa idza laqul ladina amanu qalu, suna haɗuwa da masu imani sai su yi farat, sai su ce mun yi imani mu ma. An gane, kamar yadda Allah yake ba mu labari a cikin suratu Yusuf alaihi salam: wastabaqa al-baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jaza'u. Ba a ce wa qalat ko fa qalat ba, domin Annabi Yusuf alaihi salam ya mata wa'azi, ya matso mata nesa kusa, ya nuna mata hadarin abin da take nema, ya ga ta makabce. Da ya ga ba wata mafita, sai ya ruga da gudu. Shine wastabaqa albaba, sai gashi shi da ita suna tseren ƙofa, har ta kama mai riga ta tsaga daga baya. Shikenan, wa alfa ya sayyidaha, sai suka yi kicibus, suka haɗu da mijinta ladal bab, a bakin ƙofa. To ga Annabi Yusuf alaihi salam yana gudu, riga ta yage daga baya, ga ta tana shashsheka, ga kuma mai gida ya zo ya tsaya. Qalat, sai ta yi wuf, an gane, sai ta yi firit, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'a, me ya sakamakon wanda ya nufaci iyalinka bi su'in, da wani mummunan abu? Sai ta ce iyalinka, bata ce ya nuface ni, ya nuface ni, wai dan ta motsa mai kishi. Iyalinka, an gane, iyalinka ɗin nan da kake so kake ƙauna. Sai ta ce bisu'in, da mummunan abu, ta ce da zina ba, wai saboda tsarkin ta kalmar ma ba ta so ta faɗe ta. Shine bisu'in, da wani abu mai muni. Wato wanda yake gane balagar Qur'ani zai gano irin sirrin da Allah madaukakin sarki sa a cikin Alqur'ani. Shine a nan Allah madaukakin sarki ya ce wa idza laqul ladina amanu, da zaran sun haɗu da masu imani, qalu, ba wata wata fa, ba inda inda, abin da suke cewa amanna, mu ma mun yi imani. Ba nu'minu ba za mu, a'a, amanna, tuni mun shige musulunci, mu ma mun yi imani, mun miƙa wuya, mun yadda. Wa idza khalau ay anhum wa raja'u, idan sun bar masu imani sun koma ila shayatinihim, zuwa ga kangararrun cikin su. Daman shaytan yana nufin kangararre, fanɗararre, wanda ya fallare. To idan sun koma ga miyagun cikin su, su akabiru mujrimi haɗin, manya-manyan masu laifin, kalu, sai kaji suna cewa inna ma'akum, lalle muna tare da ku. Ai munafikan za su riƙa cewa muna tare da ku, fi adamil imani bi Muhammadin, cikin rashin imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa bima jaa bihi min ad-din, da kuma kin imani da abin da ya zo da shi na addini. Da kada ku ga mu a masallaci, kada ku ga muna dariya, yaƙe ce muke musu. Kada ku ga muna bai bai, a dakuwa ce muke musu cikin hikima. Kada ku ga muna kaza, wato abin da suke faɗi kenan. Inna ma nahnu mustahzi'una, mu masu izgili ne, ai bihim bi izharil imani, ta yadda muke bayyana ainihin imani gare su. Sai Ubangiji ya ce Allahu
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am, Ubangiji ya ce Allahu yastahzi'u bihim, wato Allah yana warware abin da suke na izgili, wa yamudduhum, kuma yakan jinkirta musu, fi tughyanihim, cikin shishigin su da girman kansu, Ya'mahuna, suna ta kai komo. Watan a wannan ayar sai Allah madaukakin sarki ke ankarar da mu cewa yana sane da abin da suke na munafici, sai dai ɗabi'a ta Ubangiji yakan jinkirta wa mutum. Inna Allah la yumli lil-zalimi, Allah yakan jinkirta wa azzalimi, ba wai dan ya yarda da zaluncin ba, a'a, li yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah, domin su kinkimi laifuffukan su ciki a yinin alkiyama. Wannan sai ya nuna ka yi wa Allah ba daidai ba, ka saba Allah, Allah ya jarabce ka a gangan jikinka, wannan ya nuna Allah yana son ka. Ya jarabce ka a dukiyarka, Allah yana son ka kenan. Amma mutum yana aikin da bai dace ba, yayi kaza, yayi kaza, a bar shi gaƙau, a bar shi lafiya lau, to wannan yana nuna Allah madaukakin sarki ya yi fushi da shi, fushi wanda yake mai tsanani. Allah ya kare mu. Allahu yastahzi'u bihim. Kalmar yastahzi'u daga al-istihza, wato Allah yana musu izgili. Nan an musu, wato an mu'amalance su ne da irin abin da suka yi, domin sun ce inna ma nahnu mustahzi'una, mu masu izgili ne. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. A Allah yana warware izgilin abin da suke yi na izgili na zurfe da suke wa annabi, suke wa sahabbai. Daga cikin kalmomin sukan ga annabi su ce mai assalamu alaik, assalamu alaik, mutuwa a kanka. Wani lokaci annabi yana zaune da na Aisha, sai wani ya zo ya wuce, sai ya ce annabi assalamu alaik, sai annabi ya ce wa alaika, ya ce mutuwa a kanka, annabi ya ce a kanka dai. Ba shi kenan ba. Nana Aisha sai ta tashi kama faɗa, tana alaikum samu wal la'anatu wal azabu waye, tana ta faɗi a'a mutuwa da tsinuwa da azaba duk ta tabbata kanku. Annabi ce ya Aisha, menene wannan? Ce me na faɗa? Ta ce annabi baka ji abin da ya ce ba, mutuwa ba. Ya ce ni biki ji abin da na ce ba, cewa ya mutuwa a kanka, na ce a kanka dai, ba shi kenan ba gaba. Wato sai annabi ya maida mai raddi cikin ruwan sanyi. To nan ma Allah madaukakin sarki yana mu'amalantar munafukan ne da yadda suka yi mu'amala. Innama nahnu mustahzi'una, mu masu izgili ne, muna izgili ne, muna faɗin kalmomi a baki da daɗi amma a zuciya babu daɗi. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Malam ya ce yujazihim bi istihza'ihim, Allah yana musu sakamako da izgilinsu. Watan hanyar da suka biyo ta yaudara da dabara da rufa-rufa, sai Allah ya biyo ta. Kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, a filin alkiyama za su tashi tare da annabin kuma da sahabban, kuma Allah ya kalle su ya ce ku tafi aljanna. Sai su riƙa cewa a kun ga mu a bakan za mu samu musuluncin nan dai a duniya ba yin shi muka yi ba, amma yau ga an ce mu tafi. Shikenan ana tafiya kawai sai su riƙa ganin suna baya, masu imani kuma suna sauri. Daga nan Allah ya ce fa duriba bainahum bisur, kawai sai wata katanga ta shiga tsakanin su, lahu babun, akwai wata ƙofa, batinuhu fihi rahma, can cikin rahama ce, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, amma bayan kuma inda munafikan suke azaba ne. Yunadunahum, sai su riƙa kira da babban murya, alam nakum ma'akum, ba tare muke da ku a masallaci ba, ba tare muke zama a majalisi ba, ba da ku muke shawarta kaza da kaza ba. Shine alam nakum ma'akum, qalu bala, su ce ƙwarai da gaske tare da mu kuke, walakinnakum fatantum anfusakum, a ku kun fitintini kawunan ku, wa tarabbastum, kuka riƙa zaman jiran mummunan abu ya fada mana ku ji daɗi, shine wa tarabbastum, wartabtum, kuka riƙa kokonto, wa garratkumul amani, gurace gurace kuma suka ruɗe ku. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga dukkan ruɗuwa. Wannan aya ta Allahu yastahzi'u bihim akwai maganganu da yawa kanta, amma lokaci ya zo za mu kwana nan. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu dawo daga Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Abinda na faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya haɗa ni da ni da ku baki da cikin lada, wanda ya kuskure ko tuntuɓe Allah ya fi mu, ya fi mana, wanda babu lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suka gama gidan gaskiya Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare su. Wannan wata da muke cikin Ramadana Allah ya albarkace mu a cikin sa. Tsanance tsanancen rayuwa da muke fama da shi Allah ya magance mana. Allah ya dafa wa shugabanninmu, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Tsadar rayuwa da cututtuka da ake fama da ita Allah ke sassautawa, ya Allah ka sassauta mana. Dukan wanda yake nufin mu da wani sharri, yake nufin mu da wani mugun abu a ko ina yake, ya Allah ka mana maganinsa. Allah ka taimaki musulunci, ka taimaki musulmai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. سبحانك اللهم، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.